وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Laraba 20 ga watan Jumada al'akhir, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 28, 26 a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muke karanta a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Insha Allah yau za mu tashi a babul haid. Babul haid, babul haid. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحيض. لا حيض قبل 9 سنين ولا بعد 50 ولا مع حمل، وأقله يوم وليلة، وأكثره 15 يوما، وغالبه ست أو سبع، وأقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما، ولا حد لأكثره. وتقضي الحائض الصوم لا الصلاة، ولا يصحان منها بل يحرمان، ويحرم وطئها في الفرج، فإن فعل فعليه دينار أو نصفه كفارة، ويستمتع منها بما دونه. وإذا انقطع الدم ولم تغتسل لم يبح غير الصيام والطلاق. والمبتدأة تجلس أقله ثم تغتسل وتصلي، فإن انقطع لأكثره فما دونه اغتسلت عند انقطاعه، فإن تكرر ثلاثا فحيض، وتقضي ما وجب فيه. وإن عبر أكثره فمستحاضة، فإن كان بعض دمها أحمر وبعضه أسود ولم يعبر أكثره ولم ينقص عن أقله فهو حيضها، تجلسه في الشهر الثاني، والأحمر استحاضة. وإن لم يكن دمها مميزا قعدت غالب الحيض من كل شهر. والمستحاضة المعتادة ولو مميزة تجلس عادتها، ولو مميزة تجلس عادتها. وإن نسيتها عملت بالتمييز الصالح، فإن لم يكن لها تمييز فغالب الحيض كالعالمة بموضعه الناسية لعدده. وإن علمت عدده ونسيت موضعه من الشهر ولو في نصفه جلستها من أوله كمن لا عادة لها ولا تمييز. ومن زادت عادتها أو تقدمت أو تأخرت فما تكرر ثلاثا حيض، وما نقص عن العادة طهر، وما عاد فيها جلسته. والصفرة والكدرة في زمن العادة حيض. ومن رأت يوما دما ويوما نقاء فالدم حيض والنقاء طهر ما لم يعبر أكثره. والمستحاضة ونحوها تغسل فرجها وتعصبه وتتوضأ لوقت كل صلاة، وتصلي فروضا ونوافل، ولا توطأ إلا مع خوف العنة، ويستحب غسلها لكل صلاة. وأكثر مدة النفاس 40 يوما، ومتى طهرت قبله طهرت وصلت. ويكره وطئها قبل 40 بعد التطهير، فإن عاودها الدم فيه تصوم وتصلي وتقضي الواجب، وهو كالحيض فيما يحل ويحرم ويجب ويسقط، غير العدة والبلوغ. وإن ولدت توأمين فأول النفاس وآخره من أولهما. Wannan shine abin da malam ya faɗa dangane da babin haila. Ya zuba karatu da yawa ciki. Abu na farko, shi babin jinin al'ada babi ne mai faɗin gaske a shari'ar musulunci. Haila ba, babu wani littafi na addini da ya yi magana akan ibada face dole sai ya yi magana akan haila. Kuma yana cikin matsaloli na fikihu masu wahala. Malamai sun sha wahala kafin su gano shi, kamar yadda suka yi bayani za mu faɗa. Kuma a ƙarƙashin haila akwai matsaloli masu muhimmanci da yake da alaƙa da bautar mutane da namiji ko mace. Ko namiji yana buƙatar ya samu bayani akan jinin al'ada. Shi yasa malaman hadisi suka himmatu da malaman fikihu suka himmatu wajen yin bayani akan matsaloli na haila ga mata da kuma maza. Shi yasa kowane littafi insha Allah za ka buɗe, in dai yayi magana akan alahkamu shari'a, to in Allah ya so ya sai yayi babul haidi. Duk littafi da yake magana akan shari'a, kaga ai yana da muhimmanci kenan. Haka masu kawo hadisai sai sun kawo hadisai da suke magana akan haila. Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, Imam Ahmad, duka sai sun kawo. Kuma kiyaye hukunce-hukuncen haila baya da sauƙi, abu ne mai wahala sai ga wanda Allah ya sauƙaƙa shi. Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ce innahu min awisil abwab. Bayani akan jinin haila wato yana cikin babubuka na fikihu masu wahala, masu taurin fahimta da ganewa. Kuma ya ce tabbas duk malamin da ya ƙware akan bayanin haila to zai taimaka sosai wa musulunci, kuma ya toshe kafa mai yawa. Hatta matan fa da suke yin haila ba su santa ba. Mace za ta yi ta tambayar ka, ita take yin al'adar amma sai ta yi ta tambaya. Mace tana iya samun matsalar haila, sallarta ta rikice mata, ta samu matsalar azumi ya rikice mata, matsalar umra ya rikice mata, hajji ya rikice mata, saboda wannan jinin shi kadai. Kuma duk wata ibada take da alaƙa da tsarki, dole sai an samu waraka da gane me haila take ciki. Haila tana rikitar da namiji ya kasa gane yaushe ne ne ya kamata ya nemi iyalin shi. Zai iya zuwa neme ta, ta ce ba ta da tsarki. Ya rikice yana so ya sake matarsa bai sani ba tana haila ko ba ta yi, ta gama ko ba ta gama ba, gama iddarta. Haka matsalar idda, hatta mata sai sun yi da gaske suke gane iddarsu. Waɗannan matsaloli suna buƙatar kulawa sosai da karatu da bayani da sharhi wa mutane dalla-dalla. Shi sa dole ne ɗalibin ilimi ya mai da hankali ya gane haila don matarsa tana yi ko 'yarsa ko ƙanwarsa ko ɗalibansa suna yi. Kawai dai haila tana da alaƙa da kowa. An yi littattafai masu yawa akan haila ƙwarai da gaske. Imamu Addarimi a cikin littafi ya yi wani littafi mustaƙilli mai zaman kanshi akan bayani dangane da rubuce-rubucen da aka yi akan haila. Imamu Nawawi shi ma, Allah ya masa rahama, ya yi rubutu mai kyau akan jinin haila, littafi ya kai shafi 200. Ya ce innahu lam yastaw'ib shatataha. Shi ma dai ya yi rubutun amma bai gama Kammale ɗaiɗaikun matsalolin haila. So yana da kyau mutane su gane ita haila tana da alaƙa kenan da addinin mutane da shari'ar su, da ka saninta yana da alaƙa da ibada da bauta Allah. Ana bincike akan jinin haila a gane me asalin haila, wace ce take haila, menene hukunce-hukunce, me mafi ƙarancin kwanakin da ake haila, kwanaki ne ko awanni ne ko mintuna ne, to kuma kwana nawa ne mafi yawancin kwanakin da mace take yin haila. Dole a sani saboda akwai alaƙa ta auratayya da yin sallah da azumi. Su sannan mafi ƙarancin kwanakin da mace take zama tana cikin tsarki kwana nawa ne, sannan mafi yawancin kwanakin da mace take zama tana cikin tsarki nawa ne. To yaya al'adar ma mace yake? Duk mata wasu iri ɗaya, wasu kuma daban-daban. Akwai abin da ake cewa tamyizi, rarrabewa. Menene tamyizi? Yaya mace za ta iya rarrabe tsakanin jinanan nan? Akwai jinin haihuwa, akwai jinin haila, akwai jinin rashin lafiya. Menene alamar tsarki in mace tana haila? Ya za ta yi ta gane ta tsarkaka? Duka wannan duk za mu karanta insha Allah a cikin wannan littafi. Akwai matsaloli masu muhimmanci da ya kamata a kiyaye su. Hadisai dai sun zo daga manzon Allah a babin sallallahu alaihi wasallam a babin haila kaɗai sama da guda 100 ne sama. Guda 100 ne sama. Imamu Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce hiya masailun ta'kulu al-kabida wa tunhiqu al-katida wa la yutqinuha minkum ahadun. Wannan manya-manyan malamai irin su Ibn al-Arabi al-Maliki ce wannan matsala ta bayanin jinin haila sai ta cinye wa mutum hantarsa, tsabar bincike da karatu. Imamu Ahmad ya yi magana akan matsalar haila da karatu akan haila. Ya ce ya zauna shekara 9, shekara 9 ya ba wa babin haila kawai. Shekara 9. Ku tuna waye Imamu Ahmad. Innahu jalasa tis'a sinin. Shekara 9 kawai research da bincike yake yi, tis'a sanawat akan haila kawai. Yanzu kaga kana shan shayi zaka buga waya kawai ka tambaya. Amma wai bayan wannan abun mamaki aka samu wasu mutanen banza marasa kirki, sai suke zagin malaman musulunci, sai ce ai malaman musulunci su ne malaman jinin haila da nifasi, ulama'ul haid wan nifas. In aka tashi zagin malaman addini ce ake wai ba su waye ba. Ka gani, 'yan duniya wanda duniyanci ne a gabansu, in suka tashi zagin malaman addini sai su ce kada Allah waɗannan malaman jinin al'ada da jinin haihuwa me suka sani a duniya, ba su waye ba, ulama'ul haid wan nifas. Da an faɗa, yanzu ma ana ta faɗa. Su suna ganin malaman addini suka shigaltu da karatun littafi da matsalolin ibada, to kar su sa baki akan al'amarin duniya, kuma su ba wayayyu ba ne, su masu duhu ne. To matsalar haila da nifasi da malamin musulunci irin su Imamu Ahmad zai yi shekara 9 yana bincike a kanta, to akwai wata matsala ta duniya kuma da za ta gagare shi ya kasa gane ta? Idan aka zo maganar siyasa ko aka zo maganar zalunci da wasu suke yi, idan malamin addini ya magana sai a ce rufe bakinsa, ai shi malamin jinin al'ada ne da haihuwa kawai. Kar su saka baki akan harkokin siyasa ko harkokin kasuwanci ko harkokin business, international business, ko harkokin sarf, canji da waye da sauransu. Duk wani abu da yake ya zo na zamani, to malami bai zai magana a kai ba, dan shi malamin jinin haila ne da na nifasi. Wulaƙanta addini ne, tozarta shi ne. Kuma Allah da iko irin nashi, har yanzu dai ba a samu malamai masu ilimi da fahimta da suka taimaki mutane a duniya ba irin malaman addinin musulunci. Alamar zindiƙan mutane marasa son Allah, wanda Allah yake fushi da su, su ne suke ƙoƙarin su cire hannun malaman addini akan abin da zai saita rayuwar ɗan adam. Akwai wanda ma suke cewa kawai kun ga ku tsaya a masallacin ku kawai. Dan an yi wani abu a ƙasa ko dan an yi kaza ko wani ya yi wani abu na rashin kaza, wani malami ya zo yi magana sai ya ce me ya tsallakar da shi daga mumbarinsa, ku je ku koya mutane alwala da sallah kurin, malaman haila da nifasi. Na gaya muku wannan ne don ba mamaki wataran za ku ji irin waɗannan masu tsamin baki suna faɗin irin wannan maganganu, yarfe ne da baƙar magana cewa malaman addini ba abin da suka sani sai harkar sallah, alwala kurin. Annabi da ya zo ba abin da bai yi bayani ba, komai sai da ya bayani, komai. Kuma ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na isar, kun shaida? Suka ce sun shaida. So komai yana nan. Qur'ani ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin wannan littafi na Alqur'ani, komai mun faɗa. Malam, har duniya ta tashi ba za a gama kwakware ilimin Qur'ani ba har a mutu. Akwai abin da wallahi ba za a gano shi ba. Allah shi ya bar wa kansa sani kawai. Kuma ilimin addini shine ilimin da yake buɗe ƙwaƙwalwar ɗan adam. Wani abun mamaki da zai baka, duk wani ilimin kimiyya da ka sani daga malaman musulunci ya samu. Ilimi na kimiyya ɗin da kake gani na zamani, boko, bincike akan kaza akan kaza, malaman addini ne suka yi. Yanzu ilimin likitanci, duk likitancin duniya gaba ɗaya, ƙarshen source ɗinsu, masdar ɗinsu, daga rubutunsu Ibn Sina ne, manya-manyan malaman addini su suka ƙirƙiro shi ba. Mutum na farko da ya fara yin agogo a duniya musulmi ne. Agogo shi ya fara yin basira, ya ƙwaƙwalwa, ya yi agogo. Haka wanda ya yi agogo mai magana a duniya musulmi ne. Ƙwaƙwalwa ne, basira. To wanda baya yake gudun saɓon Allah, yake bauta wa Allah, ai shi ne ƙwaƙwalwarsa Allah zai buɗe masa ya bashi dama ya gano abubuwa. To amma suna faɗa da shari'a, suna faɗa da addini. Akwai rubutun da wani yaro ya yi, insha Allah wataran zan kawo shi, da turanci ne. Gaba ɗaya ilimin kimiyya da ya bi gabaki ɗaya, duk sai da ya kawo reference cewa malaman addinin musulunci su ne ma suka kawo shi, amma duk an saka an binne su, ba a ma magana su. Allah ya gane da mu. Daga cikin abubuwan da suke wajabta wanka a shari'ar musulunci akwai jinin al'ada da jinin haihuwa. Kuma wannan jinin al'ada, jinin haihuwa ya shafi mata ne, sai dai kuma matan ai ana auren su ko kuma ana haifar su. To ta nan namiji shi ma ya shigo. Ahkamul istihada, jinin rashin lafiya, shi ma yana allake ne da mace. Galiban mace ce take zubar da jini ta gabanta da sunan jinin rashin lafiya. Da wahala kaga namiji yana barar da jini, yana yi amma ba da yawa ba, sai dai mai basir. Amma mace tana iya zubar da jini kwanan sha kwanan sha na rashin lafiya. Wannan dukan dima ne ta'taril mar'a ko ta'tarin nisa. Kowane jini daga cikin waɗannan jinane yana da hukunce-hukuncensa da annabi ya ba da labari kafin ya bar duniya. Shi jinin haila damu tabi'atin wa jibilla, jini ne na ɗabi'a, jini ne na jibilla yanda aka gina ɗan adam. Ma'ana duk inda ka ga mace, galibin mata suna zubar da wannan jini. Allah ya kaddara a ƙarshen duk wata mace za ta zubar da wannan jini. Shi wannan jini da mace take zubarwa datti ne. Qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Kazanta ce.
Datti ne. Sai Allah ya kaddara wannan jinin ya rinka fita daga jikinta. Allah da hikima irin tasa kuma, idan macen ta zama ta ɗauki ciki, sai Allah ya juyar da wannan jini na haila da take zubarwa, shi kuma sai ya juya, sai ya zama abincin jaririn da yake cikin ciki. Shi ne kake ganin idan mace tana da ciki ba ta jini. Sai malamai suka yi hukunci cewa duk macen da kaga tana da ciki kuma tana jini, to kawai jini ne na rashin lafiya. Galiban mata, mafi rinjayen mata ba sa jini in suna da ciki. To wani zai ce, to shi kuma ɗan adam namiji fa? Sai aka ce eh, shi ma akwai inda Allah yake sa yana zubar da jinin, ko dai ya yanke da reza jini ya zuba, ko ya yi tuntuɓe jini ya zuba, ko dai ya haɓo, ko yaya dai, wata ran sai an samu ya abu nan. Sai suka ce ya danganta kowane ɗan adam ga irin nau'i kamiya da adadin jinin da Allah ke so ya zubar da shi, wanda wannan shine dattin kowa yana fitarwa. Ko mutum ya yi ciwon tsargiya, yana fitar fitsarin jini da ruwan fitsari yana zubar da shi. Shi kuma jini wani sinadari ne da Allah ya ɗan adam, gashi ruwa ne amma ba zai taɓa rayuwa ba sai da shi. Da zarar babu jini a jikin mutum, to zai mutu. Kuma Allah da hikimarsa sai ya haɗa wani yana iya rayuwa da jinin wani, saboda muhimmancin jinin, ko da naka ya ƙare, don kar ka mutu yanzu, sai Allah ya ƙaddara za a iya neman wani a cikin mutane, sai a zuba masa jininka ka rayu da shi, kai ma a zuba maka naka ya rayu da shi. Me yasa? Asalin ɗan adam ɗin ma gaba ɗaya ai jini ne. Da ya zama maniyi zuwa wani ɗan lokaci, 40 yawman, sun mai kunu alaƙa. Me alaƙa? Gudan jini. Kowane ɗan adam sai da ya zama jini, sannan ya zama tsoka, sannan aka fidda ƙashi. Da haka jini yana da tasiri a jikin ɗan adam. So kaga ashe ba mamaki dan an ce mace cikinta ɗan jaririnta yana amfanuwa da jininta na al'ada, tunda kai ma ai da jini kake rayuwa. So babu wani abu bako a ciki. Idan mace ta ga jini, ba yana nufin jinin haila ba yana nufin ba ta da lafiya ba ne ba, ba kuma dan raɗaɗi ba ne ba. A'a, lafiyar mace ma in ta kai wani Munzali na shekaru da Allah ya kaddara, za mu faɗi daga shekara nawa ne mafi ƙarancin lokacin da mace take fara al'ada, to za ta fitar da shi. Fitar da wannan jinin shine lafiyarta. Dan idan ta kai shekarun da ya kamata ta fara jinin ba ta fara fidda shi ba, to sai an je asibiti kuma an nemo yadda za a fidda shi. Wannan wani abu ne da Allah ya gina ya mace da wannan zubar da jini. Kuma da musulma da wanda ba musulma ba duk suna yi, duk suna zubar da jini. Yana fitowa ne kuma a lokaci sananne da Allah ya kaddara masa, wanda ake ce da shi ad-dauratu shahriya. Sai kuma jinin haihuwa, shi kuma mahaifa ce take sakin wannan jini saboda sababin haihuwa, amma ba duka ba. Akwai matar da tana iya haihuwa ko jini ɗaya bata fitar ba, mahaifarta bata bayar ba kenan. To shi ma idan mace ta haihu ta yi wannan jini, kar ta tsorata, kar a ɗauka ko ciwo ne ko na ba, daman al'ada ne in mace tana haihuwa tana zubar da jini. To akwai jinin istihada, wannan shi kuma jini ne wanda yake damun ne nashi'un an marad, rashin lafiya yake kawo shi. In mace ta gan shi ba a lokacin haila ba, ba a lokacin haihuwa ba, haka kawai ta ga jini, to ba lafiya, sai ta tafi ta je ta nemi magani. Shi ne kuma ake ce da shi annazif, jinin istihada ko annazif. An gane ko? Annazif, jini da yake yanzifu, yana fitowa ne daga saman mahaifa, sama ta mahaifa, bai da wani lokaci shi kuma ƙayyadadde, ko yaushe ma yana iya fito. Wannan su ne jina ne guda uku a shari'a. Sai malam mai littafin ya fara mana da jinin farko, shine damul haid.
In an ce alhaidu a Larabci ana nufin as-sayalan, kwaranya. Shi yasa suke cewa hadal wadi, wadi ya kwaranyo, hada. Kalmar hada a Larabci tana nufin sala, sala yasilu. Shi yasa ake cewa ruwa mai kwaranya, mai gudu, sail. An gane ku? A shari'a damu ɗabi'a wa jibilla, jini ne na ɗabi'a da Allah ya gina mace da shi, ya khruju fi awqatin ma'lumatin min qa'rir rahimi, daga cikin mahaifa yake fitowa. Fitowarsa ya nuna mace ba ta da ciki kuma. Kun gane wannan hukunci na biyu? In ka ga mace tana haila to ba ta da ciki. Dan shi yasa ma Allah ya kaddara ana yin idda da shi. Idan ta yi ɗaya ya nuna bara'atul rahimi, mahaifarta ba komai. In ta yi na biyu ba komai, na uku ma ba komai kenan. In ko mace tana da ciki, in aka sake ta aka ga bata yi jini ba wata ɗaya, bata yi jini ba, jini ya ɗauke, to lalle an sake ta da ciki kenan. Kenan mai gidan nan sai ya sani cewa akwai ɗansa a jikin wannan mata, dan kada a je a samu wata matsala ko matsalar gado ko kuma a ɗauke masa ɗansa. Da haka yana da kyau kaga mace namiji ya rinka gane yaushe matarsa take al'ada, yaushe ba ta al'ada. Kuma da na gaya muku namiji yana da alaƙa da sanin jinin al'ada, dole ne ka karanta jinin al'ada, ka san shi da ɗabi'arsa, kuma ka san yaushe matarka take al'ada, yaushe ne ba ta al'ada. Saboda ana samun rashin gaskiya yana iya shiga tsakanin mace da namiji, musamman mace mai ha'inci ce. Allah ya sauwaƙe. Mutum ya yi tafiya ya bar matarsa, wataƙila ya batta tana al'ada. Kaga ya kamata ka san yaushe take al'ada, yaushe take tsarkaka. Ya tafi ya batta tana al'ada, ya tafi zai yi wani kwas na wata 6, shekara 1, shekara 2. Bai gama ba sai aka aiko masa cewa an fa samu jariri, ya aiko da kuɗin ragon suna da kuɗin zuwa asibiti. A'a, ai ba zai taɓa yiwuwa ba tun da ka tafi ka batta tana al'ada, wai a ce kuma tana da cikin da za ta haihu, ba zai yiwu ba. To kaga namiji ya kamata ya sani lokacin da zai rabu da matarsa, aikin hajji za shi, umra za shi, a'a wani abu zai je yi, ya kamata ya san yaya matarsa take, tana al'ada ko ba ta yi. Kuma lokacin da ya sake ta yaya. Yanzu wani mutum ya sake matarsa sai da ta gama al'ada ya sake ta, da yake ya karanta ya sani, ta gama al'ada ya sake ta. Kawai bayan shekara 2 sai matan nan sai ta dawo, sai ta ce fa yana fa da ciki a jikinta. Ya ce kamar yaya ciki a jikinki? Wai ai lokacin da ya sake ta ai tana da ƙaramin ciki. Ya ce a ƙarya kike yi, ai sai da kika yi jini kika tsarkaka na sake ki. Da aka bincika malam, ashe zuwa ta yi tana zawarcinta, ta yi ta bin maza har ta ɗauki ciki, kawai sai ta liƙa wannan cikin wa wannan mijin da ya sake ta. Ya ce shi kuma ya sani, dan ba sakin jahilci ya yi ba, sai da ya tabbatar ta yi al'ada ta tsarkaka, bai kusance ta ba, sai ya ce ya sake ta. Sakin shari'a, sakin musulunci kenan. To haka mutumin da zai yi tafiya mai tsawo, shekara 1, shekara 2, ya kamata lokacin da zai tafi in matarsa shayarwa take, ya san tana shayarwa, ta yi shayarwa, ya tabbatar ba ta da ciki, saboda zamani, saboda yanayi. To sai ya tafi ya barta tana al'ada. Bayan wasu watanni 6, 7 kuma sai aka aika masa ai ciki wai ya girma. To gaskiya aka kala ba naka ba ne ba, na wani ne. Da haka kar mutum ya zauna bai san mu'amalar matarsa da jini ba, ya zama kai ne kake sayo audugar da ake yi, ka san yaushe ta fara yaushe ta, musamman a wannan zamani da ake da ƙarancin aminci. Wallahi mata suna amintuwa da wasu daban, abokin mijinta ya je ta saduwa da ita. Ko kwanan nan an kawo mana kes ɗin da wata mata ta je ta ɗauki cikin wani abokin mijinta kuma aka liƙa wa mijin. Daga baya ta zo ta ɓalle aka fahimta. Allah ya mana afuwa. Asalin jinin haila malamai suka ce khalaqahu Allahu li ghidha'il janini fi batni ummihi. Asali dan a ciyar da jariri ne a cikin cikin mahaifiyarsa.
Shine asalin jinin haila. Shi yasa idan ta ɗauki cikin ba ta jini, idan kuma babu cikin, maimakon ɗan jaririn ya sha ya ci, tunda babu jaririn sai ya rinka zuba dan kai ya zauna mata a jiki ya cutar da ita. To sai malam ya fara mana bayani akan shekarun da mace take yin al'ada, take fara al'ada. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka gane wannan saboda 'yarka, saboda ƙanwarka. Duk yawanci muna haihuwan 'ya'ya mata, kuma galiban abin da yake faruwa, iyaye maza ba sa mai da hankali akan harkar 'ya'yansu mata. Yarinya sai ta girma baka san ta fara al'ada ba ko baka sani ba, sai ka barta da uwarta, wataƙila uwar kuma baka sa ta islamiyya ba, bata sani ba. Yanzu kwanan nan aka yi min wata fatawa, wata mata ta kira ni, wai wallahi fa malam an samu matsala. Na ce me matsala aka samu? Wallahi wai yarinyar gidansu ne ta zo sai take cewa uwarta ita fa ta daɗe fa tana ganin wani jini yana zuwa mata duk wata, yana ta zuba, yana ta zuba, tana gogewa, yana zuba, tana gogewa. Kuma shine ta ce gaskiya ita aka yi ta asibiti ta ga duk wata yake zuwa. Aka ce yaushe kika fara wannan? Ta ce ta fi shekara tana yi. Ta ce kuma wallahi yarinya ba ta azumi, sallah ma ba ta damu da yi ba. Kuma lokacin da ya same ta azumin bara, azumin bara ta kai munzalin tana yin jinin amma ba ta yi azumin, bai fi ƙwaya uku, huɗu, biyar ta yi ba, ta cin abincinta. Yanzu ka duba a karam kallahu, jahilcin al'ummar musulmin nan ya kai har mutum ya haifi yarinya ya har ta fara al'ada a gidansa, yar bata ma san meye jinin al'ada ba. Haka kurin mutane suke, mutum ya yi ta tafiya kurin idonsa a rufe, a ce yarka bata san meye al'ada ba, har ta zo gurin uwarta tana cewa ita tana zubar da jini a kai ta asibiti. So malam ba sa kai su islamiyya, ba sa kai su. Yarinya ta tashi abin da aka damu shine ta je ta yi boko, ku kashe mata kuɗi ta yi boko, kuma ta je bokon kuma wani ya ci moriyar bokon ba kai ba. Ka gina ta a boko, ta yi boko, ta iya turanci, ta iya kaza. Wallahi malam yara a jami'a muna karanta da su, kaga yarinya take turanci a bakinta, wallahi za ka yi mamaki. Mu muna karantar da Islamic studies, wallahi malam in aka zo aka ce karanta sura kaza ko wani abu ko wani dalili na kafa hujja da aya, wallahi ba sa iya rubutawa da larabci, ba sa ma iya karanta. Tashin hankalinsu a ce za a yi wani abu da ya shafi Qur'ani, kuma dukkan su musulmi ne, ba 'ya'yan Kirista a ciki. Wani yaro ya zo ya same ni wata rana, muna wani course, Textual Studies of Quran and Sunnah, da turanci ne ake yi, amma Suratun Nur ne gaba ɗaya a syllabus ɗin za a karanta da ɗalibai, da kuma wasu hadisai da za a yi selecting cikin Bukhari da Muslim da wasu sauransu. To kaga za a karanta Suratul Nur dole a fassara ta gaba ɗaya. Yaro ya zo ya same ni yake cewa shi fa gaskiya ba zai fa iya karanta surar nan ba. Na ce ba a haddace ba, ka ja aya ka karanta ka fassara. Ya ce sai dai ya kawo ta da turanci. Na ce ni kuma Allah da larabci ya saukar da ita. Don Allah a taimaka masa, in an zo jarabawa zai haddace ta, amma da boko zai haddace. Suratun anzalnaha wa faradnaha, haka wai zai rubuta min da boko, amma ya yadda translation din zai kawo da turanci. Yaro ya balaga. Na ce kai yanzu duk shekarun da ka kare gaba ɗaya kana ina? Ya ce wallahi ba a taɓa sa su a islamiyya ba a gida, su tun da suka tashi boko suke. To suna nan da yawa, da yawa, da yawa. Dan Allah iyayena, dan Allah 'yan uwa, musamman harkar mata, yarinya tana iya fara al'ada a shekara 9, gashi a gabanka. Wala haida qabla tis'i sinin, ba a yin haila kafin shekara 9, amma daga shekara 9 ana iya farawa. Ka tsaya ka tunani 'yarka yanzu 'yar shekara 9 ya take. Ba mamaki yarinya 'yar shekara 9 ta gama al'ada. Ashe akwai buƙatar mu kai yaran nan makaranta su koyi addini. Tunda kai dai lokacin kasuwarka ba zai bari ka koya mata ba. Aikinka na gwamnati ba zai bari ka koya mata ba. To.
Yanzu in 'ya'yan shekara 9 za ta iya fara al'ada, kana jin ba hakkinta ne akan ubanta da uwarta su koya mata ba? To babu, babu. Amma ana iya ba su tafka tafkan wayoyi masu tsada. Ƙaramar yarinya sai ka ga waya mai tsada a hannunta. Ya gina mata duniyanta amma bai gina mata addininta da ibadanta ba. Wala ba'da 50, ba a yin haila kafin shekara 9. Ana abin da ake so, in kaga yarinya ta zubar da jini, ta fitar da jini kafin shekara 9, to ba haila ba ne, na rashin lafiya ne. Wala ba'da 50, duk matar da ta kai shekara 50 to ta gama haila, an gama. Kuma ana kyauta zaton matar da take shekara 50 ba magana haihuwa. Kuma dama ita haila tana da alaƙa ne da haihuwa. In ka mace tana haila to za ta haihu. In ba ta yin jinin al'ada to da wahala kuma ta haihu. Shi yasa ko yarinya ne aka samu mai matsalar ɗaukewan jini, in kaga yarka ta balaga ta kai munzalin ta jinin al'ada, amma jini yana ɗaukewa ba ta yi, to ko an yi aurenta zai wahala ta haihu. Saboda shi dole haihuwar yana da alaƙa da jinin al'ada. Ta yi jinin al'ada, ta tsarkaka, an sadu da ita, mahaifar a buɗe, sai shi kenan mani ya shiga sai ta abin. To ita kullum a rufe yake, ba ta ma yin jini. Kuma jinin al'adan shi ke buɗe bakin mahaifar. Idan ya zo fitowa sai mahaifa sai ta buɗe, sai ya ta zuba, ya ta zuba, ya ta zuba. To shine mace ta gama al'ada, malamai suke cewa dalilin da ya sa mace take ɗaukan ciki ma da wuri-wuri, a ce mace tana gama al'ada yau a sadu da ita, to zai iya yiwuwa ta ɗauki ciki da wuri. Wanda suke planning na shari'a, planning na gargajiya, to suna yin dabara kamar haka. Duk wanda baya so matarsa ta ringa ɗaukan ciki akai-akai, to ya daina saduwa da ita da ta gama al'ada. Tana gama al'ada yau, to ba da kamar kwana 3, 4, 5 mahaifar ta koma ta rufe kenan. Wannan yana taimakawa ƙwarai wajen rashin samun ta ɗauki ciki kuma da ƙaddarar Allah. Amma tana gama haila yau, gobe jibi aka sadu da ita, to mahaifar a buɗe take. Ana saduwa da ita in Allah ya ƙaddara mani zai wuce cikin mahaifa, ta ɗauki ciki. Haka kuma dab da ta fara haila da sati 1 ko da kwana 5, mahaifar tana buɗewa don jinin ya yi shiri zai fara zubowa, ya buɗe. To shi ma nan idan mutum yana yawan saduwa da mace dab da kwanakin da za ta fara haila, to za ta iya ɗaukan ciki in mai haihuwar ce. To kun ga ashe akwai alaƙar me? Haihuwa da jinin haila, haihuwa da jinin haila. To ba a haila kafin shekara 9, wala ba da 50, haka kuma bayan shekara 50. Duk wanda yake so ya auri mace baya son ta haihu, to ba damuwa, ya je nemo 'yar shekara 50 da wani abu sai a yi musu aure, shi kenan ba ruwansa, ba sai ya je ya yi mata allura an yi planning ba. Ƙwarai kuwa, ai kaga hanya ce ta sauƙi ai. Amma ka je ka ɗauko budurwa 'yar shekara 18, 17, 20, 21 tana ganiyarta, ko 'yar shekara 25, 30 tana tsakiya kenan, ai daidai haihuwa kenan. Kuma ka ce ba za ta haihu ba, ai kai ma ba za ta sabu bindiga ba. To, wala ma'a hamlin, malam ya ce kuma ba a haila tare da ciki. Waɗannan su ne halaye guda uku da ba a yin haila. In an tambaye ka a shari'a, wani yanayi ne mace take shiga guda uku da ba ta al'ada, sai ka ce kafin ta kai shekara 9, bayan ta wuce shekara 50, sannan kuma idan tana ciki. To idan ya kaddara matarka ta zo tana ta zubar da jini fa, duk wata tana yi, sai ka ce wala ma a hamlin, wannan jinin kawai za a ɗauke shi jini ne na me? Na rashin lafiya, dan ba na haila ba ne ba. Yanzu mun gane hali na farko ko? Da zai taɓa yiwuwa mace ta yi haila, in dai haila ba ne ba, kafin shekara 9. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gudanar da al'ada tasa yau da gobe with experience, bi tajruba, ba a taɓa samun mace ta yi haila ƙasa da shekara 9 ba. Amma an samu daga shekara 9 i sama suna yin haila. Kenan jinin da duk ya zo kafin wannan ba za a ɗauke shi a matsayin haila ba. Shi yasa Nana Aisha ta faɗa a hadisin Imam Tirmidhi da Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, Aisha Allah mata rahama take cewa, "Idza balagatil jariyatu 9 sinina fa hiya imra'a."
Duk yarinyar da ta kai shekara 9 fa ta zama mace. Ka ji kai uba, kin ji ke uwa. Idza balagatil jariyatu 9 sinina fa hiya imra'a. Duk yadda ta kai shekara 9 a gidan ubanta fa, to fa mace ce. Komai yana iya faruwa, a iya ɗaura mata aure a wannan yanayi kuma ta haihu, za ta iya fara al'ada. Ma'ana ka gane cewa faɗakar mace da wuri ne sama da faɗakar namiji. Kuma kaga sai ka sa ido a kanta, ta kai shekara 9 to a lura da ita. Kuma sha'awa tana iya zuwa mata. Shi yasa za ka ko kaga ƙaramar yarinya ba ta kai wani shekaru ba, ƙirjinta ta yi nono, mamanta ya fito, shekara 10, shekara 11, fahiyar ra'a, mace ce. Ba mamaki ka binciki wannan yarinyar tana al'ada, amma sai a yi ta mu'amala da su, kaga tana yawo a cikin gida ba riga kirki. Wannan ba daidai ba ne. Ko tana da wannan shekarun tana kwana da yayyanta maza, akwai haɗari. Abubuwan sha'awa sun fara bayyana a jikinta, ka kiyaye. Ko a rinka barinta a cikin ɗakin uwarta, tana da wannan shekaru suna kwana da uba, a'a, akwai haɗari. Idza balagatil mar'a aljariya 9 sinin fa hiya imra'a, in ji na Aisha. Ko jiya wata ta mana tambaya cikin tambayoyi da amsa da muke yi, wai mai gidanta shi da biyarsa yana da yaran da sun kai wannan shekara 10, 11, kawai sai ya zo suna kwana a ɗaki ɗaya, sai ya zo ya nemi yarinya, ya nemi mata. Ta ce Alhaji bai zai yi ba, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Yanzu musulmi har yanzu jahilcin ku, har yanzu a cikin musulmi akwai masu wannan jahilcin, wannan rashin kunya, wannan rashin, ni me zan fassara wannan abu? Yanzu 'ya'yan zamani irin wannan, yara na zamani masu wayo irin wannan, mutum ya je zake wa mace yana kwance a ɗaki ɗaya da wata yarinya, wai yara sun yi bacci. Akwai haɗari a ciki, kuskure ne. Ku raba su a shimfiɗa kuma ku kore su daga ɗakunan ku. Da yaro ya fara ɗagawa yana wayo ko tana tura can su je su rinka kwana a can, ɗaki daban, ban ɗaki daban. Hatta tarayya a ban ɗaki ma in ba larura ba. 'Ya'yan wannan zamani, yaran wannan zamani suna da wahalar sha'ani. Kuma mutum yana da kyau ya kare mutuncinsa a gidansa, a gaban 'ya'yansa first, da farko, akan ya kare mutuncinsa a waje. To ku kula da wannan. Malamai suka ce zai iya yiwuwa 'yar shekara 9 ta ɗau ciki, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa. Imamu Shafi'i yana ba da labari yake cewa ra'aitu jaddatan laha 21 sana. Na ga wata mace wai kaka ce, amma gaba ɗaya shekarunta 21. Ba ku gane ba. Yarinya ce 'yar shekara 21, ka ji ko? Wai har ta haifi 'ya, har ta aurar da ita, 'yarta ta zama budurwa, ta aurar da ita, har ita ma 'yar ta haihu. Ya ka gani? Ka buga lissafin ka gani. Ka buga lissafin ka gani. Ha? Tara biyu nawa ne? Tara guda uku ba. To kaga bata kai ma tara guda, bata kai tara uku ba. Kaga ba maganan ma yarinya sai ta kai shekara wajen 10 ko 20 ko na abu. Kenan shekara 10 la'alla tana da shekara 10 ta haihu. To 'yar fa ta ƙara mata 10 ita ma. Ita ma 'yar ta shekarar ta 10 ita ma ta haihu. Kaga tana da shekara 20, 21 har ta yi jika. Imamu Shafi'i ya ce da idona na ganta, an nuna min ita, an ce wannan kaka ce, amma duka duka shekarunta 21 a duniya. Ka kula, ka nutsu. Shi yasa ko waɗanda suke ta yaƙar mata ko yaƙar cewa ana auren mata da wuri ko ana, to ai daman ɗabi'arsu yadda Allah ya halicce su ai haka suke.
Magana ma a yanke wa yarinya shekaru sai ta kai shekara kaza sannan a yi mata aure, ko a ƙoƙarin kafa doka a kai, wannan kam ra'ayi ne, son zuciya ne da yahudanci kawai. Amma in dai a shari'ar musulunci ne, ai tunda annabi ya auri na Aisha shekara 6, ta tare a gidansa shekara 9, ko ba kwa so sai na faɗi hadisi. Shekara 9 na Aisha ta tare tarewa. Aka ce da ta tare tana wasanni shekara 9. Wani ana ba da labarin abin da ya faru ne, in wani ya yi bai saba wa Allah ba, in kuma wani ya ga dama ya ce zai riƙe yarsa sai ta kai 20 ko sai ta kai 20 da wani abu, wannan ra'ayinsa ne, shi ma ba haram ya aikata ba. Amma magana a ce za a kafa doka a ce wai duk wanda ya aurar da yarsa ƙasa da shekara 18 za a ɗaure shi a kurkuku, a'a, wannan zalunci ne, bai saba wa Allah ba. Amma a ra'ayin mutum a gidan shi sai ce ni ba zan aurar da 'yata ba sai ta shekara 20, ta shekara 25, don yara na ga wawaye ne, ba su da mallaka hankalinsu sai sun kai wannan shekara. Akwai yaran da za ga ba akwai wauta, ko shekara 15 ne ma ga ta budurwa amma wawiya ce, to sai ya bata sai ta ɗan nuna tukunna, kar ta je ta rashin hankali a sako ta. Ƙwarai kowa da irin ɗabi'arsa da yanayi, kuma yana da ra'ayi, wataƙila yana so ya sa ta ta yi karatu, ta yi ilimi, yana da manufa akan 'ya'yansa, ko ba haka ba ne ba? Yana so 'yarsa ta yi ilimi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tunda ya tsare mata mutuncin ta, ba ta zina, ba ta kaza, ta je ta ilimin ta, ta yi karatun ta, bai saba Allah ba. Kuma ba wani wanda yake da dalili a dolen dole ya zo ya ce wai yana neman 'yarka, wai lokacin da kai shirya za ka aurar da ita bai ba, wai ya ja maka wata aya ko hadisi wai ya sa ka dole ka aurar da 'yarka. Wannan babu wannan magana. Kowa yana da tsari a gidansa, ko kuma ana bayanin arziki sai ku ta daga lokaci. Yara ne ba su da aure, shi yasa. Ina so yan uwa su fahimci wannan nukuda, ana samun saɓani da yawa. Mutum zai zo ya ga yarinya ta masa, ya ga yarinya ta masa, yana so zai aure ta, ya yi sha'awarta, ya je ya magana a gidansu, ubanta ya ce ka yi haƙuri ba yanzu ba. To sai a je a kama zaginsa, aikin banza, yarinya ta girma, ta kai munzalin aure, an ƙi a aurar da ita. A'a, ai gidansa ne, ai yarsa ce. Ko shekara nawa ya batta ya kai ta, in dai ba zargi ake tana zinace-zinace da neman maza ba, ya tsare mata mutuncinta, yana da wata manufa, ha? Bai saba Allah ba. Sai kai haƙuri tun da kai a gaggauce kake, ka je ka nemo wata nunanniya wacce ta kai, sai ka je ka aura. Amma baka da dalilin da zaka takura wani ka ce wai dole wai sai ya auren maka da yarsa tana da ƙarancin wannan shekarun, kuma ka je ka shekara 1, 2, 3 ka sako masa ita. An kama wani kes, wani bawan Allah ya sa yarsa tana ɗan karatun ɗan likitanci haka, nosin ne ma take. Me dalili? Ya ce wallahi malam, irin yadda matan musulmi suke wulakantuwa a asibitoci, maza su rinka buɗe suna duba su. Na ce ni kam in dai Allah ya mun arzikin ya mace, sai na yaye wa al'ummar musulmi bakin cikin nan, sai na samar da ƴata mace ko nursing ko likita. Allah ya bani yan nan gata nan ita kaɗai, na sa ta tana karatu nan, ina ta kashe mata kuɗi. Kurin wani yaro tun daga gama sakandare ya zo ya makale mata ya bi ta, ce ka fara buɗe yarinyar nan, wai zai gwada sa'arsa. Ya ce to sai ta gama makaranta. Ya ja wa yan nan kunne, ya ce in na ga kina magana da wani, in na rinka dukan ki, jaki ma sai ya fi ki jin daɗi. Ya gigita ta, ya gigita uwar, ya ce ke ma in na ji labari za ki sani, a batta sai ta kai Munzali kaza, sai mu yi mata, Allah zai kawo mata mijinta ko daga ina ne. Amma ni abin da nake so ta yi wannan me ina so ta yi ilimin nan ta zo ta amfanar da al'umma, shine kawai manufar shi. Kuma shekarun yarinyar nan bai kai wanda za a tada hankali ba, ko 20 ba ta kai ba. Yaro ne ya zo ya samu wani malami, ya zo ya rubuta takarda, ya ta tambaya, ba a bashi ansa mai kyau ba, ni ma ya zo rutsa ni yana ta faɗa aikin banza, mutane ba sa tsoron Allah, suna da awar sunna amma ba sa bin sunna annabi. Ka gane irin wani al'amura malam, yarinya malam yau shekara kaza ina neman ta, ubanta ya makale wai sai ta gama school of nursing. Allah ne ya ce sai an yi nursing? Annabi ne ya ce sai an yi? Ya gama haukarsa. Ya hauka ne. Ya za ka zo gidan mutum ka kafa mai doka? Ha? Dole ne idan ka zo neman yar ya ce ba zan baka ba, ya saba Allah? Ko akwai wata aya da ta ce dole in wani ya zo neman yarka dole sai ka bashi? Ra'ayi ne.
Ku fahimci wannan fa ya ku matasa. Na ce ai yanzu mutum yana iya ka buɗe shagonsa yana neman kuɗinsa ya ce ba zai fara taɓa kuɗinsa ba sai sun kai kaza. Mutum yana iya yin kaza ya ce yana da manufa sai kaza. Yarsa ce tun da shi ya haifa, shi yake biya mata kuɗin makaranta, shi yake mata kaza, sai ka ƙyale shi. In matarka ne lokacin da munzalin ya kai ka je ka aura, in ba taka ba ne mai rabo ya ɗauka. Amma magana ka takure shi ka ce kai ta bin malamai kana sa a yi magana ko a yi fatawa akan wannan, a'a. In malamin ma ya faɗa ma shi ma kawai ra'ayinsa ya faɗa, tunda ba saba wa Allah ta yi ba. Kuma yanzu tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, muna ta da'awa mu Ahlus sunna ne, Ahlus sunna, Ahlus sunna. Har yanzu ba mu da yanci akan iyalanmu a asibitoci. Ina faɗan wannan ina maimaitawa. Za a zo a buɗe asibitin shaka tafi a cikin unguwa, duk likitocin maza ne. Da addininka da gemunka da tsoron Allahnka da sahun gabanka, za ka ɗauki matarka tana cikin larura ka kai ta wani ya buɗe ta namiji. Yanzu ba za mu yi zuciya mu tura 'ya'yanmu su yi karatun likitancin nan ba don mu rage yawan casualties na matanmu su faɗa hannun maza. A ta samun cases na rashin mutunci. Wani ya nemi matar wani, wani ya nemi matar wani, wani ya nemi matar wani. To ni in na riƙe 'yata ba ce ba, kai ma ka riƙe taka ba ce ba, to waye zai yi? Yanzu a garin nan karab kacaf Kano asibiti bai fi ɗaya biyu ba da zan iya gaya maka, ba zan faɗa ba don kar a ce na musu talla. Su ne na sani in ka kai matarka mace ce kaɗai za ta taɓa matarka, sun sani. Bai fi ɗaya biyu ba. Wanda yake da ra'ayin ba wanda zai taɓa masa matarsa sai mace, can yake kaiwa. In ka ga namiji ya taɓa to sai dai abin ya kai inana. Amma duk sauran asibitocin da na gwamnati da na private ɗin ya suke. Kana ji kana gani wataƙila ma arne za gani da necktie a zaune. Ya kwantar da ita akan wani ɗan matsatsen gado ya ce buɗe cikin ki ya mata scanning. Har scanning fa, common scanning, mace ta buɗe gindin cibiyarta, namiji ya buɗe yana shafa mata wannan abu yana buɗe scanning. Muna nan muna zaune muna Allahu akbar a cikin masallaci ba mu iya tuciya. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma yaran nan namu suna da basira, ku sa su yi bokon nan tun wuri, ku sa su karatu, ku kula da su, ku ce karatun kuke so su yi. Wanda i gaggauta yana so zai aure ya je ya aure yar wuri. Wannan kuma a batta alakalli ni abin da ya dame ni mu rage wa musulmi damuwoyinmu a ciki. Don wannan ya riƙe tasa ya kai ta ya aurar, wannan ma ya riƙe ya kai ta ya aurar, tabbas ya yi suna ya yi kaza sauransu. Wannan ma kuma taimakon addini ne. Allah ganar da mu, Allah sa mu cika da imani. So nan za mu dakata. Kwanakin da shekarun da ake yin haila da matan suke haila da wadda ba sa yi, sati mai zuwa insha Allah sai mu dora a cikin sharhi. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.